Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau ma muna ɗauke da rahoton gaskiya da ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid tana son amsha ɗan wasa Lamine Yamal daga ƙungiyar Barcelona bayan da ta yi magana da wakilinsa. Wai kuwa masu sauraron mu, wannan rahoton wace jarida ce ta wallafa shi? Sannan ya cikakken rahoton yake? Ku biyo mu a cikin labaran namu. A ɓangaren ta ƙungiyar Real Madrid ɗin kuma, za ku cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta fitar da sanarwa akan danganta ta da ɗaukar 'yan wasan baya da ake. Shin menene ƙungiyar ta ce? Muna kuma ɗauke da batutuwa akan raunin ɗan wasa Lamine Yamal. Wai ko duk da raunin da ɗan wasan ya samu, hakan na nufin zai buga wasan da ƙungiyar Atletico Madrid za ta kara da ƙungiyar Barcelona, ko ba zai samu damar buga wannan wasan ba? Masu sauraro, mu dai taƙaice muku zan muna ɗauke da rahotanni akan kungiyoyi kala daban-daban. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora. A nan za ku yi cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tana nuna sha'awar ta na sake ɗaukar ɗan wasan tsakiya, wato Paul Pogba, a kyauta, kuma tuni aka fara tattauna tsakanin ɓangarorin biyu, wato ɓangaren ƙungiyar da ɓangaren ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa koci Pep Guardiola na tunanin barin ƙungiyar Manchester City a bazara bayan da ya samu tayin kwantaragi mai tsoka daga gasar Saudi Arabia. Anan kuma za ku ji cewa ɗan wasan bayan ƙungiyar Crystal Palace Magui zai kasance a fakaice don komawa ƙungiyar Chelsea, waɗanda ke neman komawa kasuwar musayar 'yan wasa ta bazara don kammala ɗaukar sa. Anan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea da kuma Liverpool, Manchester City da kuma ƙungiyar Manchester United duk an ba su damar siyan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Frenkie de Jong a bazara. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Real Madrid ba ta sha'awar siyar da ɗan wasan tsakiyar ta Aurelien Tchouameni, ɗan asalin ƙasar Faransa, duk da raɗi daɗin cewa ƙungiyar Liverpool da ƙungiyar Chelsea na zawarcin sa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Juventus ta rage farashin ɗan wasa Dusan Vlahovic zuwa euro miliyan 30 kacal, abin da ya janyo babbar sha'awa daga ƙungiyar Barcelona akan ɗan wasan kenan. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Bayern Munich ta shirya fafata da ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia don siyan ɗan wasan gaban Liverpool Muhammad Salah, kuma fafatawa da manyan kuɗaɗe ka iya baiwa ƙungiyar ta Bundesliga nasara domin ɗaukar sa. A nan kuma za ku cewa saƙon da ke fitowa daga Liverpool shine cewa duka 'yan wasan Salah da kuma Virgil van Dijk za su tsawaita kwantiragin su, inda mai yiwuwa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Holland ɗin, wato Virgil van Dijk, ya ƙulle yarjejeniya ta shekaru 2 don zama ɗan wasan ba mafi samun kuɗi a Turai, yayin da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold har yanzu yana son barin ƙungiyar. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Chelsea ta bi son ƙungiyar Barcelona wajen zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar Liverpool Luis Diaz. Yayin da anan za ku yi cewa jaridar Fichajes ta ruwaito cewa ƙungiyar Chelsea na shirin kai ta euro miliyan 30 kan ɗan wasa Ferran Torres da nufin ƙarfafa kai harin su da ɗan wasan gaban na ƙungiyar Barcelona. Dan wasan mai shekaru 24 ya yi ƙoƙarin samun gurbin fara ƙungiyar ta Barcelona duk da ƙwarewarsa, amma manyan 'yan wasan gaba da ke a cikin ƙungiyar na takaita lokacin buga wasan shi. Kwantaraginsa zai ƙare zuwa shekarar 2027, amma komawarsa ƙungiyar Chelsea na iya bashi sabon ƙalubale a gasar ta Premier League. Ferran Torres, wanda ya fara taka leda ƙungiyar Valencia ta ƙasar Spain kuma daga baya koma ƙungiyar Manchester City ta ƙasar Ingila a shekarar 2020, sannan ya koma ƙungiyar Barcelona a shekarar 2022. Tasirinsa na farko a Barcelona, wato lokacin da ya koma ƙungiyar Barcelona a farko, ya kasance dan wasa mai hazaka, amma yanzu sai a hankali bayan ya kasa samun mintuna 1000 a wasanni 26 da ya buga a kakar wasa ta bana. Ƙungiyar Chelsea na nufin sabunta 'yan wasanta, tana ganin sa a matsayin wani abu mai mahimmanci, duk da cewa babu tabbas ko ta euro miliyan 30 zai isa ya shawo kan ƙungiyar Barcelona ta siyar da shi. A nan kuma za ku cewa a cewar jaridar Sport, golan ƙungiyar Barcelona Marc Andre ter Stegen yana samun ci gaba sosai wajen murmurewa, kuma ana sa ran zai da a watan Afrilu muddin ba a samu koma baya ba a wurin murmurewar tasa. Mai tsaron ragar dan asalin ƙasar Jamus din yana aiki kafada da kafada da ƙungiyar masu kwantar da tarzoma domin ya gaggauta samun lafiya, ko da yake ya jaddada cewa baya son wani matsin lamba dangane da takamaiman ranar da zai dawo. Ter Stegen ya ce, "Na yi matuƙar godiya da aiki da nake yi da ƙungiyar murmurewa. Zan bi hanyar da ta dace kuma za mu ɗauki matakin ɗaya bayan ɗaya." Kwanan nan ne Hansi Flick, wanda ke cikin tawagar horar da 'yan wasan Jamus, ya tabbatar da kyakkyawan ci gaba ga Ter Stegen, inda kocin ya bayyana cewa Ter Stegen yana kan hanyar da ta dace, ya riga ya fara aiki da De La Fuente, wato mai horas da masu tsaron gida, kuma yana samun ci gaba game da makomar shi, inda kulob ɗin ke ci gaba da bayar da goyon bayansa na murmurewa ga ɗan wasan. A nan kuma za ku yi cewa ƙungiyar Atletico Madrid za ta karkatar da hankalinta daga gasar La Liga zuwa wasan kusa na ƙarshe na gasar Copa del Rey da za su kara da ƙungiyar Barcelona. Tawagar ta Diego Simeone dai tazarar maki ɗaya ne a bayan ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Barcelona a gasar La Liga, amma hankalinsu yanzu ya karkata ga wasan farko na gasar Copa del Rey. Simeone zai yi sauye-sauye a wasan, yayin da Koke ba zai kasance a wasan ba saboda rauni. A cewar jaridar AS, dan wasa Pablo Barrios zai taka leda bayan da aka dakatar.
Da shi a wasan da suka kara da ƙungiyar Valencia. Diego Simeone ya tabbatar da cewa babu wata sabuwar damuwa game da ƙungiyar tasa, inda ya ci gaba da bayyana cewa mun yi atisaye kamar yadda aka saba, kuma 'yan wasan sun shirya. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Barcelona na zawarcin ɗan wasan gefe na ƙungiyar Juventus Kenan Yildiz mai shekaru 19. A cewar majiyar, Barcelona a halin yanzu tana nazarin yiwuwar siyan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Turkey, amma ta fahimci cewa ƙungiyar Juventus za ta buƙaci a biya kuɗi mai yawa. An jaddada cewa Juventus tana yin la'akari da tayin Yildiz. Barcelona za ta buƙaci sayar da 'yan wasa da dama domin siyan ɗan wasan mai shekaru 19. A kakar wasa ta bana, Kenan Yildiz ya buga wasanni 37 a dukkanin gasa, inda ya zura ƙwallaye shidda ya kuma taimaka aka zura ƙwallaye biyar. Kwantaraginsa na yanzu zai ƙare ne a shekarar 2029. A cewar jaridar Transfer Market, an kiyasta darajar kasuwar ɗan wasan akan euro miliyan 45. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Lamine Yamal bai halarci atisayen da ƙungiyar Barcelona ta yi ba a wasan da za su yi da ƙungiyar Atletico Madrid. Dan wasan mai shekaru 17 bai shiga ƙungiyar atisayen ba, abin da ya ƙara nuna damuwa kan kasancewarsa a wasan kenan, wato kila wakala, wato kila ba zai iya buga wasan ba, kila kuma zai buga wasan. Yar jarida mai suna Andrian Albert ta rawaito cewa ɗan wasa Lamine Yamal na ci gaba da fuskantar damuwa game da raunin da ya samu a kafarsa a kara da suka yi da ƙungiyar Las Palmas. Tabbas kafar tana cikin jini sakamakon ƙetar da aka yi masa, wanda alƙalan wasa bai ɗauke sa laifi ba. Babu tabbas ko ɗan wasa Lamine Yamal zai iya buga wasan da ƙungiyar Atletico Madrid. Ana sa ran manajan ƙungiyar Hans Flick zai yi magana akan batun ɗan wasan Lamine Yamal a cikin taron manema labarai kafin wasan. Dan wasan ya ƙudiri aniyar buga wasan da ƙungiyar za ta kara da ƙungiyar Atletico Madrid duk da raunin da ya samu. Ku gaya mana gaskiya, shin kuna son ɗan wasan Lamine Yamal ya buga wasan koko kuna son ajiye shi ya huta, duba da cewa ɗan wasan fa yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suke ƙara ƙungiyar ta Barcelona ƙarfi? Ya kamata a ce ɗan wasan yana kasancewa a cikin ƙoshin lafiya ko da yaushe. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Bournemouth ƙarƙashin jagorancin koci Andoni, rahotanni sun nuna cewa tana zawarcin ɗan wasa Pablo Torre na ƙungiyar Barcelona. Dan wasan tsakiyar mai shekaru 21 yana samun ƙarancin damammaki ƙarƙashin koci Hansi Flick, inda ya buga wasanni takwas kacal a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye uku. Rashin lokacin buga wasa ya haifar da cece kuce game da makomarsa, kuma ƙungiyar Bournemouth na iya bashi damar taka rawar gani a gasar ta Premier League. An san kocin na ƙungiyar Bournemouth da horar da ƙwararrun matasan 'yan wasa, kuma hangen nesa na ɗan wasa Pablo Torre da ƙwarewarsa da fasaharsa ya dace da buƙatun ƙungiyar ta Bournemouth. Barcelona za ta iya amincewa da yarjejeniyar zaman aro ko tafiya ta dindindin, amma ɗan wasan yana neman ƙarin mintunan buga wasa don ci gaba da zaman sa ƙungiyar ta Barcelona. Ƙungiyar Bournemouth na iya yin tayi a hukumance ga kulob ɗin na Catalan nan ba da jimawa ba. Dan wasan Pablo Torre yana tunanin koma gasar Premier League don ƙarin lokacin buga wasa akai-akai ɗinsa ya haɓaka. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa tsohon kocin ƙungiyar Barcelona Xavi Hernandez na shirin koma aikin horar da ƙungiyoyi a kakar wasa mai zuwa. Amma kuma tsohon kocin baya cikin gaggawar koma aiki, amma yana neman aiki na dogon lokaci. Ƙungiyar Manchester United ta fito a matsayin mai yiwuwar zaɓi gare sa domin koma aiki. A cewar jaridar Relevo, rashin kyawun sakamakon da Ruben Amorim yake samu ya jefa shi cikin matsin lamba, duk da kwantaraginsa zai ƙare zuwa shekarar 2027 a ƙungiyar ta Old Trafford. Hakan ya haifar da raɗi raɗin cewa Manchester United za ta yi la'akari da koci Xavi Hernandez idan ta yanke shawarar yin canjin koci. Xavi Hernandez da ya kasance baya cikin aiki tun bayan barin ƙungiyar Barcelona, duk da rahotanni sun nuna cewa ƙungiyoyi na ci gaba da tuntuɓar Xavi yayin da yake tunanin matakin da zai ɗauka na gaba, wato ƙungiyar da zai koma. Za a iya yanke shawara a cikin 'yan watanni masu zuwa yayin da yake kimanta zaɓinsa. A nan kuma za ku ce ana alakanta ƙungiyar Real Madrid da 'yan wasan baya da dama a 'yan watannin nan saboda matsalar rauni da suke fuskanta. Sai dai ƙungiyar ta musanta rahotannin da suka bayyana tana tattauna da wani ɗan wasa. Hakan na nufin babu wani ɗan wasan da ƙungiyar take tattauna da shi kenan. A cewar jaridar Marca, Real Madrid bata tattauna da ɗan wasa Virgil van Dijk ba, duk da sabbin jita-jita da ke yawo akan hakan. Rahotanni sun nuna cewa club ɗin yayi imanin cewa wannan hasashen na fitowa ne daga wakilan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Holland ɗin. Real Madrid ta rasa ɗan wasa Nacho Fernandez a bazara, kuma ta kasa siyan ɗan wasa Leny Yoro wanda ya koma ƙungiyar Manchester United. Har ila yau ba su sayi wani ɗan wasan baya ba a watan Janairu, duk da raunin da ɗan wasa Eder Militao da ɗan wasa Dani Carvajal suka samu, yayin da ɗan wasa David Alaba ya dawo bayan watanni 13 da ya ɗauka yana jinya. Da wannan muke cewa har yanzu ƙungiyar ta Real Madrid dai babu wani ɗan wasan baya ta samu ta tattauna da shi domin yiwuwar komawa ta ƙungiyar. Duk wani rahotanni da ake danganta ɗan wasa da koma ƙungiyar Real Madrid, in dai ɗan wasan baya ne, hakan na nufin jita-jita ne, sannan kuma in hakan ma za ta tabbata sai a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa koci Carlo Ancelotti ya yanke shawara kan ɗan wasan bayan da yake son kawowa ƙungiyar ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. A cewar jaridar Daily Milo, kocin ɗan asalin ƙasar Italiya yana sanya ido kan ɗan wasa Jarrad Branthwaite daga ƙungiyar Everton. Ancelotti ya yi aiki tare da ɗan wasan Jarrad Branthwaite lokacin da yake a Everton, kuma ya burge shi sosai. Dan wasan mai shekaru 22 tun daga lokacin ya zama babban ɗan wasa a ƙungiyar, kuma yanzu yana iya shirin koma ƙungiyar ta Real Madrid. Branthwaite da yana da kwantaragi da ƙungiyar Everton har zuwa shekarar 2027. Farashin kasuwarsa ya kai kusan euro miliyan 42. Rahotanni sun bayyana cewa Florentino Perez, wato shugaban ƙungiyar Real Madrid, na tunanin ɗaukar mataki a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryen Real Madrid, wato zai iya duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan kenan. A nan kuma za ku cewa babu wani ɗan wasa wanda ya ba da gudunmuwar ƙwallaye a bana kamar Kylian Mbappe. Tun farkon shekarar 2025 babu wani ɗan wasa a cikin manyan ƙungiyoyin Turai biyar da ya zura ƙwallaye fiye da ɗan wasan gaban na ƙungiyar Real Madrid, inda ya ba da gudunmuwar ƙwallaye 15 a dukkan gasa. Wato ya zura ƙwallaye 14 sannan ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya. Daidai da irin hazaƙar da ɗan wasa Usman Dembele na ƙungiyar Paris Saint-Germain na nuna kenan, shi ma yana da jimilla 15. Bugu da ƙari, Kylian Mbappe ya zura aƙalla ƙwallo ɗaya a cikin kowane wasa takwas na ƙarshe na gida a dukkanin gasa da ya buga, inda ya zura ƙwallaye 10, ya taimaka aka zura ƙwallo biyu, wanda ke nuna mafi kyawun tarihinsa a gida a tarihin kulob ɗin Turai. A nan kuma za ku cewa wani rahoto daga jaridar Mundo Deportivo ya ce Real Madrid ta yi tambaya game da halin da ɗan wasa Lamine Yamal ke ciki a ƙungiyar Barcelona ta hannun wakilinsa Jorge Mendes, sai dai rahotanni sun nuna cewa Mendes ya ce su manta da shi domin babu damar matashin ya koma Santiago Bernabeu. Tuni Lamine Yamal ya bayyana matsayinsa a wata hira da aka yi da shi kwanan nan, ya ce: "Ba da sha'awar koma ƙungiyar Real Madrid a kowane lokaci a rayuwata. Idan har na bar ƙungiyar Barcelona, zan gwammace na koma ƙasar waje maimakon koma ƙungiyar abokan hamayyar mu." Ita ma ƙungiyar Paris Saint-Germain tana sa ido kan ɗan wasan Lamine Yamal ɗan asalin ƙasar Spain ɗin. Club ɗin na Faransa, wanda a baya ɗauki ɗan wasa Neymar da kuma ɗan wasa Lionel Messi daga Barcelona, sun yi imanin cewa za su iya shawo kan ɗan wasan Lamine Yamal ya koma ƙungiyar tasu tare da ƙarfin kuɗin su. Suna da tabbacin za su iya yin tayin da zai yi masa kyau sosai wanda ba zai taɓa ƙin amincewa ba. Ƙungiyoyin gasar Premier League kuma suna sanya ido kan ɗan wasan Lamine Yamal. Manchester United, Manchester City da Liverpool sun bibiyi lamarinsa sosai. Ƙungiyoyin ƙasar Ingila suna da ƙarfin kuɗi don shawo hankalin ƙwararrun 'yan wasa, kamar yadda aka gani a yunkurin ɗan wasa Erling Haaland inda ya koma ƙungiyar ta Manchester City. Duk da sha'awar da ƙungiyoyi suke masa, Lamine Yamal ya ci gaba da jajircewa a Barcelona. Ana sa ran zai rattaba hannu kan kwantaragi na shekaru 5 idan ya cika shekaru 18 a watan Yuli, inda zai tabbatar da makomarsa a ƙungiyar har zuwa shekarar 2030. Haka kuma Barcelona na shirin inganta albashinsa, wanda ke nuna muhimmancinsa ga ƙungiyar. A nan kuma za ku cewa gasar Saudi Arabia ta ƙara zage dantse wajen neman 'yan wasa yayin da suke shirin tunkarar gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034. A cikin jaridar Defensa Central, yanzu suna zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Real Madrid Dani Ceballos. Rahoton ya ce ƙungiyoyin na gasar Saudi Arabia sun shirya tsaf domin gabatar da wani babban tayi tare da yiwuwar tayin fam miliyan 30. Dani Ceballos yana taka muhimmiyar rawa a ƙarƙashin koci Carlo Ancelotti a kakar wasa ta bana, inda ya ƙara nuna kimar sa ƙungiyar. Ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia dai sun yi ta kai hare-hare kan manyan 'yan wasa daga ƙungiyoyin Turai da suka hada da taurarin Real Madrid. Ayyukan da Dani Ceballos ke yi a tsakiyar ƙungiyar sun ɗauki hankalinsu, kuma sun yi imanin cewa zai iya zama babban ɗan wasa a ƙungiyar tasu. Duk da sha'awar da suke yi na ɗaukar ɗan wasan, Dani Ceballos baya neman barin ƙungiyar ta Real Madrid domin ya samu ƙarin lokacin wasa a ƙarƙashin koci Carlo Ancelotti, wanda yake yabawa aikin da yake gabatarwa a ƙungiyar ta Real Madrid da ikonsa na sarrafa ƙwallo da gabatar da kyakkyawan wasa a ƙungiyar ta Real Madrid. Real Madrid ba ta tunanin sayar da shi a wannan matakin. Suna mutunta gudunmuwar da Ceballos yake bayarwa, kuma suna ganin sa a matsayin wani ɓangare na shirye-shiryensu na dogon lokaci. A nan kuma za ku cewa makomar ɗan wasa Endrick a ƙungiyar ta Real Madrid ba ta tabbas, duk da cewa matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin yana shiga wasannin ƙungiyar ne da ƙyar, yana matuƙar shan wahala wajen ganin ya samu gurbin buga wasa a ƙungiyar ta farko. Lamarin ya janyo ɓacin rai gare shi, wato rashin buga wasan. Halin da yake ciki a yanzu ya sanya shakku kan makomarsa a club ɗin, inda a yanzu ake ganin tura shi zaman aro a matsayin mafi kyawun zaɓi a ci gabansa. Dan wasan mai shekaru 18 har yanzu bai kafa kansa a cikin tawagar Carlo Ancelotti ba, domin akwai manyan 'yan wasan gaban masu kai hari a tawagar ta Carlo Ancelotti da kuma takaita lokacin buga wasa da ke hana shi nuna ci gabansa. Endrick ya damu domin yana ganin cewa za a iya ɓata damarsa ba tare da an ba shi damar kasancewa ƙungiyar ta Real Madrid ba. Shugaban ƙungiyar Real Madrid Florentino Perez ya ci gaba da marawa Endrick baya, amma ya fahimci buƙatarsa ta samun ƙwarewa. A cewar jaridar Fichajes, Florentino Perez yana shirin tura shi zaman aro mai yiwuwa ba tare da zaɓin siyarwa ba, domin tabbatar da sha'awar kulob ɗin na ci gaba da riƙe ɗan wasan. Rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar West Ham na sha'awar ɗaukar Endrick a matsayin aro, kuma kocin ƙungiyar Graham Potter ya yi imanin cewa gasar Premier League za ta yi masa kyau sosai, yayin da ƙungiyar Lyon da ke fuskantar matsalolin kuɗi ita ma tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan, amma a matsayin aro. Ana sa ran za a daidaita makomar ɗan wasan Endrick a cikin watanni masu zuwa, ko dai a zaɓin tafiya zaman aro ko kuma Ya kasance a ƙungiyar ta Real Madrid. To jama'a, ƙarshen labarin namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.